Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka, shiri na musamman domin al'umma arewacin Najeriya wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Sunana Muhammad Sani Abubakar. Kamar kowane mako, yau za mu taɓo batutuwa ne da suka shafi matsalolin mutuncin arewacin Najeriya, wadda an waye gari su kansu mutanen yankin da dama ba su san 'yancinsu ba, balle mutanen waje su mutunta su. Kamar kullum, muna tare da baƙi na musamman, inda a gefe na na kusa da ni hannun dama na tare da Dr. Abubakar Kabu Macina na ƙungiyar Gamayyar Matasan Arewa ƙarƙashin ƙungiyar Dattijan Arewa baki ɗaya. Barka da shigowa. Har ila yau muna tare da Barista Muzammil Yahaya, shi ma lauya mai zaman kansa kuma mai bada gudumawa a har ila yau a ƙungiyar Gamayyar Arewa, ita ma ƙarƙashin Dattijan Arewa. Barka da shigowa. Sannan kuma dama an ce ana ware mata, wannan karon abin da ake cewa gender balance a turanci, an ba su 'yancin su. Muna tare da Hajiya Amina Bibi Faruk, ita ma lauya mai zaman kanta kuma mai fafutukar 'yancin kare al'umma da kuma ilmantar da al'umma. Hajiya, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, a kar dai mai son kai, bari mu fara da Hajiya. Mun ga yadda matsalolin Arewa ke tafiya. A lokuta da dama ɗan Arewan bai san 'yancin shi ba. A yankin nashi a musguna mishi, in ya fita waje a musguna mishi. Mun ga abubuwan da suke faruwa musamman a jihohin kudancin Najeriya. Moriya da dama da walwala da sakewa da 'yan wasu ɓangarorin suke zuwa su yi arewacin Najeriya ba sa samu su 'yan arewa in suka je. Nan akwai Hausar da take cewa duk garin da ka je in ka ga ba Inyamuri ka gudu. Saboda tsabar yadda walwala da sakewa da suke samu a arewacin Najeriya. Amma baka isa yanzu ka je ka yi wannan sakewan a wani kudu maso gabas ko kudu maso kudu na Najeriya ba. Ya aka yi kike gani a matsayin ki na ɗaya lauya, batun 'yanci da kuma mace, sakacin ya yi muni haka da har ɗan arewa darajar shi ta zube warwas haka?
Wato baƙi sun shigo sun yi kane-kane a cikin harka wanda kai lilo, zaren lilo baka isa ka je ka sayar a garinsu ba tare da wani ya tsaya maka ba. Amma haka za ka ga sun ciko mota maƙil suna biyowa ta hanyar nan, ta hanyar Zaria, Kaduna ɗin nan zuwa Kano. Za ka ga sun ciko, in suka zo ba komawa suke ba, kuma saboda sun san za su zo su samu irin wannan walwalar ne, su yi ayyukansu, su yi cinikayyarsu, su tashi su tafi da dukiyarsu, ba wanda zai ce musu komai. Kai har akwai, an bani labarin akwai unguwa da duk gatanka a Kano baka isa ka ɗauki haya ba ma, balantana ka sai fili a wurin, saboda kawai ta baƙi ce. To mai unguwa ko da ana an yadda ko yanda ya faro ɗin nan, ka san mu dai mu da muna girma akwai mai unguwa da yake da littafi, ya san waye baƙon da ya shigo, ya san waye ɗan gari. Baƙo in ya shigo ma kwana nawa zai yi, ɗan gari yaushe yake aka haife shi, yaushe zai fara biyan haraji, mutum nawa ne a cikin gidan shi, kuma duk baƙon da zai shigo sai an je an gaya wa mai unguwa cewa gashi ya zo. To hatta baƙin da suke shigowa suke mana wannan harkar kamar Karan tsayen nan da suke ko ba za su iya yi ba da kamar a ce muna da wannan.
karan tsaye.
To da ya zama to muka saki wannan, sai garin kawai ya zama kara zube. Kano kenan nake maka magana, dan ita tafi damuna gaskiya. Sai ya zama kara zube kawai, kowa sai ya shigo ya harka shi, ya kama hanyar shi ya tafi shi, baka ma san ya shigo ba gaskiyar zance. To mai unguwan nan ni dai ina gani a taƙaice da za a dawo da shi, to shine fa zai mana. Ko mai unguwa ba wai sai lalle mutumin da yake tauna goro, yake ɗaura gammo, yake ɗaura Rawani a ka ba.
rawani.
A'a, mai unguwan nan za mu iya mai da shi yanzu yaranmu da suke nan ba su da aiki, sun iya kwamfutar nan kamar me real time yadda bature yake faɗa, ko za su iya zama su ɗauki data ɗin kowa da kowa a kowace unguwa suke, mai unguwa ya san waye yake a cikin unguwar shi. Kaga su ma an ba su aikin yi ko ba komai, sannan kuma ka san ma mutum nawa ne a unguwarka. Ta haka duk wani plan ɗin da za ka yi, na wani titi ne za a gyara, wace makaranta ce, 'yan makaranta sun yawa, wani haraji ne ba a, duk wannan za ka iya sani a wannan abin a taƙaice, ba sai ka je wani. To wannan abin da aka saki tun farko gaskiya kuma al'adar mu ce, to shi ya daɗa ja mana matsala. Eh to ai al'adar mu ce mu, ka san Kano aka ce ko da mai ka zo an fika, kuma dama da yake garin kasuwanci da ba wai zancen arewa nake ba, abin da yasa nake zancen Kano fi sabilillah saboda na san idan Kano ta ɗau saiti to za ka ga yawancin garuruwan arewa sun ɗau saiti, shi yasa nake zancen Kano. Amma in dai har dan karrama mutane ne ko, to Kano karamcinta da kasuwancinta da ta saba yi ko, shi isa duk abubuwan suka zama haka. Amma kuma kowanne abu ai dama akwai yadda ake gejin shi. Da ce ana yin wannan gejin na sanin waye ya zo, waye ke cinikin, Ana karɓar kuma haraji. Ba kuma zai ɗebo mutanen shi daga wani wuri su zo su ci gajiyar abin da 'yan gari ya kamata su ci gajiya. To duk wannan da an yi shi tun farko ko kuma da an ci gaba da yin shi, to da matsalar ba za ta kai haka ba a ra'ayina.
Idan aka yi magana na tarihin ƙasar nan, a mun yi zama da manya a idonsu suka faru, sun gaya mana, kuma sun gaya mana don su koyar da mu mecece ma aƙida ko al'adar mutum arewa da ƙasar shi da ita. A ƙasar nan an yi yaƙin basasa. Da aka tashi yaƙin basasa nan, bayan yaƙin basasa akwai mutanen da baƙi ne a wuraren mu suka gudu suka bar dukiyar su, kuma suka dawo aka ɗauki dukiyar aka mayar musu.
Gaskiya ne.
Wannan aƙida arewa ce. To ba mu da regret, amma tura mu aka yi. Kai ana tun ana matsar da kai, tabarma ce kake zaune, yau a ce matsa ka matsa, yau a ce matsa, sai da aka haka bakinta. Ba da daɗewa ba aka ce yan arewa a Enugu ne ko a ina ne za a musu ID card.
Imo.
A Imo za a yi yan arewa ID card. Citizen na ƙasa zai tafi zai tsallaka da wani state, wai za a masa ID card. Sai da muka fito muka fara magana aka janye magana. Amma ko da an janye ta a wani lokacin, ai tozartawa ne.
Gaskiya ne.
Wannan bai wuce ba, aka zo aka yi wata ƙungiya suka fito ma suka rinka cewa ai Najeriya ma zuce za su yaƙi arewa, za su jefa mana missile, za su yi wane ne wane ne. Muka ce to wannan abun in ba zai yiwu ma inda kowa ya koma garinsa, a je inda a sake sabon lale, in muna so mu sake zuwa mu zauna daga baya ma zo mu zauna a tsayin United Country. Aka ce to shikenan, a ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, amma ba a ce mu yi haƙuri ba. Sai da muka ce a'a, mu ba za mu yi yaƙi da kowa ba. Ba wanda za mu je ba wanda za mu faɗa da shi ba, wanda za mu yi yaƙi da shi. Duk mutum da yake son faɗa da mu, mu ba za mu yi faɗan ba. Kowa ya je gidansa ya zauna, mu ba za mu yi faɗan ba. Sai da muka yi wannan magana. Wannan ta zo ta wuce. Sannan sati 2 ko sati 1 da ya wuce, aka ce ai ga wani gungun 'yan arewa an kama su a bayan tifa, an tsare su, ana parading ɗinsu. To idan ka duba al'amarin, ba wai ya tsaya a rashin ganin mutuncin ba ne, akwai cin zarafi ma. Yadda kai magana, akwai al'amari kamar na rashin shugabanci ko rashin jajircewa. Akwai manyan da dama da suke ƙoƙari, akwai kuma da dama wanda ya kamata su yi da ba sa yi gaskiya. To amma kusan
To ai kaga shi yasa muka one mun lura da al'umma, kuma akwai abin da ake ce ma double sword approach. One, ba za mu je mu confronting su mahukunta ba, amma za mu gaya musu alfanun yin haka. Sannan na biyu kuma mu za mu yi amfani da ilimin da Allah ya ba mu da ƙarfin da Allah ya ba mu, mu haɗa kan abin da ya kamata su yi da shawarwari da kuma strategy na yadda ya kamata a tafi da abu. Shi yasa ya ɗazu shi Dr. Kago ya ce maka akwai short term, mid term da long term. Short term, in ba za ku yi dokan ba za ta yi ba, to kai mana advisor. Shi ai baya buƙatar doka. To kai ka bashi mandate ya fita nema zuwa nemo aikin. Ba za a yi yanzu misali UNDP su yi office a Yobe, advisor din ya shiga ya ce musu international law ko international standard na practice ɗinku ya ce ku ba mu wannan, gashi mun ga consultant wanda an bashi aiki kuma ya kawo mutanen da ko yare ba su, za mu yi rubutu, mu rubuta petition, mu muna da wanda za mu sa su tura. Shi kansa wanda yake zama ofisin ya san aikinsa yana cikin matsala, dole ya ɗauka. To shi wannan assistant ko advisor da za a bayar zai dinga irin wannan abu. Za a zo a ce za a yi social investment, za a ba yara, ko school feeding program, ko a ce za a yi JIP da za a ba yara, ko conditional cash transfer misali da ake a ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasa. Shi wannan advisor zai je ga focal person ya ce duk dokar ka sa yaran mu ne mu duba mu gani, ka ba duk wanda suka cancanta, amma ka ba 'yan garin, 'yan jihar rada, duk wanda ka san sun cancanta ka ba su, amma za mu duba mu gani, in har muka ga mutum ɗaya da ba mu gane ba za mu fitar da shi. Shi ne kawai. To kaga wanda suka cancanta ne aka ba, amma an baya ta just protection ne, protective ne kawai. A ga so za mu zo kuma mu yi su kansu 'yan majalisa, kamar last meeting da muka yi, an zo da mun shawara, mun itemize speakoki na state assemblies da za mu iya gaya musu yadda ya kamata su yi. Sannan kuma za mu ba su shawara, za mu ba su doka. In Allah ya sa mu gwamna ɗaya biyu suka yi abun ya yiwu kuma suka gani, ai buƙatar maji haji sallah. Duk gwamnan da ya sama wa mutanensa aiki kam, ai ya taimaki kansa ne. Saboda mutanen da zaka raba kun ka sa musu aiki, ai ka taimaki kanka. Mu da su abun da kawai muke nema. So za mu bi dokokin yadda ya kamata, za mu kuma yi pressurizing as As citizens ko 'yan ƙasa.
Matsin lamba.
Yawwa, za mu yi as citizens na ƙasa, za mu matsa mu nuna kuma a yi. Sannan kuma za mu zauna kan tebur mu yi dialoguing da su, su gani mai alfanun yin wannan abu.